الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أفضل النبيين والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya ba mu ikon haɗuwa a darasin na tafsiri a wannan masallacin Alamin Islamic Foundation a yau. Muna ranar 5 ga watan Ramadan shekara 1442 a hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya dace da ranar 17 ko ga watan 4 2021. Muna cikin suratul Fathi, za mu tashi kan faɗin Allah subhana, laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqq. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
Allahu jallar qudratuhu ya ce laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya. Da haƙiƙa Allah maɗaukaki wato ya gaskata wa manzonsa sallallahu alaihi wasallam ru'ya, mafarki da yayi. Manzo sallallahu alaihi wasallam yayi mafarki. Abin da ke kunshe cikin mafarkin shine la tadkhulunna al-masjid al-harama. Lalle wallahi za ku shiga wannan masallaci mai alfarma, masallacin Ka'aba. In sha Allahu ta haqiqan. Lalle in Allah ya so za ku shiga, aminina kuna amintattu, muhalliqina ru'usakum, a halin kuna masu aske kawunanku, wa muqassirina da masu saisaye gashinanku. A wannan yanayin da za ku shiga ku yi wannan ibada, la takhafun, babu wani tsoro da za ku ji. Fa'alima ma lam ta'lamu, Allah maɗaukaki ya san abin da ku bayi ba ku sani ba. Faja'ala min duni dalik, sai Allah ya sanya kafin nan kuma bayan wato faruwan budin nan fathan qariba, wani budi wanda yake na kusa kusa. Tun gabanin a shiga Makkan sai gashi an samu budi na Khaibar. Wannan mafarki da Allah madaukake tabbata wa manzo sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda mun karanta a darasin da ya gabata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo zai shiga Hudaybiya, wato a Hudaybiya ya tsaya akan zai shiga Makka yayi umra, mushrikai suka hana shi. Wannan abun ya faru a shekara 6 ga hijira. A shekara ta 7 Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo kuma yayi umra din.
To wannan abin Allah ya nuna masa a mafarki zai faru, ya gaya wa sahabbai ga abin da zai faru. Kuma mafarkin annabawa gaskiya ne, ru'yal anbiya haqqa, saboda shaidan bai ya kusantansu. Idan annabi ya yi mafarki to ya tabbata, kamar yadda Annabi Yusuf alaihi salam ya yi mafarki, ya abati inni ra'aitu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin. Da jin haka baban sai ya ce ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida inna shaytana lil insani aduwwun mubin. To nan ya zo Yusuf abin da ya gani a mafarki ya tabbata ko bai tabbata ba? Ya tabbata. Wa rafa abawhi ala al-arshi wa kharru lahu sujjada wa qala ya abati hadha ta'wilu ru'ya min qablu qad ja'alaha rabbi haqqa. Ya baba, wannan shine mafassarar mafarkina, Allah ya tabbatar da shi. Haka Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi mafarki yana yanka ɗansa. Falamma balagha ma'ahu sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk fanzur madha tara qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni in sha Allah min as-sabirin. Kaga Annabi Ibrahim alaihi salam ya gani a mafarki yana yanka ɗansa wato Isma'il, sai ya gaya masa. Sulaiman Ismail kuma ya san cewa mafarkin babansa gaskiya ne, shine kai tsaye ya ce ya abati fa'al ma tu'mar, ya baba aikata abin da aka umurce ka, insha Allah zaka tadda ni daga cikin bayi masu haƙuri. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gani zai shiga Makka, ya gaya wa sahabbai, amma ai bai ce musu wannan shekaran ba. Kamar yadda ya zo Umar ya zo yana cewa ya Rasulullah, ta ya za mu yadda da daniya akan addinin mu? Mu ne fa akan gaskiya, ba za mu je mu shiga ba. Annabi ya ce a'a, Allah ya ce za mu shiga, amma ba a ce bana za mu shiga ba. Saboda haka aka yi haƙuri sai da lokaci ya yi kuma aka shiga. To mafarkin wani kuma fa, mafarkin wani wanda ba annabi ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ar-ru'ya salihah juz'un min 46 juz'an min an-nubuwwa. In mafarki na gaskiya ne, wani yanki ne na annabta, domin annabta an fara ne da mafarki. Kana la yara ru'yan illa waqa'a misla falaq as-subhi. Annabi bai gani mafarki sai abin ya tabbata tun gabanin a bashi manzanci. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafarki iri uku ne. Akwai mafarki daga Allah, akwai mafarki daga shedan, akwai mafarki daga mai mafarkin. Mafarki daga Allah shine wani abin alkhairi da zaka samu ko zai same ka, ka gani a mafarki kafin faruwarsa. Wannan daga Allah ne. Mafarki daga shedan kuma shine abin da shedan zai yi don ya bata maka rai, ya sa ka haushi. Kana ganin mafarkin sai ka ga ranka ya ɓaci, kamar ka ganka an danne ka, an fille kanka, wani ya ɗauki kanka yana gudu kana bin shi. Kaga wannan ai ba daɗi. In ka farka sai ka ji gib ka gaji saboda gudun da ranka yayi a mafarkin. To wannan daga shaidan ne. Sai kuma ru'ya ma tuhaddisul insana nafsu, abin da ran mutum yake zanta masa. Wani abu ne kana bi a rai, in ka gunta kana gani a mafarkin. Wani abu da kake so kai, ka sa aure a gaba an sa rana, kana bacci sai kaga amarya ta zo ta shiga, ko kuna cin abinci da ita, ko kuma kana shirin tafiya haji sai ka ganka cikin jirgi kuna sauka a airport, ko ka ji ka kana da harami kana tafiya. Wannan abin da ka sa a ranka ne kake wato mafarkinsa. To menene matsayin mafarki a mizanin shari'a? Wayannan mafarkin na shaidan da abin da rai ke magana duk ba su da matsayi. Wanda mutum ya gani wanda daga Allah ne, to idan mutum ya ga abin da ya ji daɗinsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ya gaya kowa sai masoyinsa, ka roki Allah ya tabbatar maka. Idan ka ga abin da baka so, to ka yi addu'a Allah ya kare ka, kada ka gaya wa kowa. Kuma ka canza gefen da ka kwanta. In hagu kake kwance ka yi mafarki mai ban tsoro, to ka canza zuwa dama. In a dama ka yi mafarkin, ka canza zuwa hagu. Sannan in ka tashi ka tofa sau uku a gefenka na hagu, ba abin da zai cutar da kai. Kuma yawanci mafarki wanda yake mai ban tsoro ko wanda yake daga shaidan, yawanci an fi yin su a farkon dare.
Yawancin mafarki wanda yake gaskiya an fi yin su a ƙarshen dare, sa'atun nuzulir Rahman. A wannan lokacin shaidanu sun yi nisa. Yawanci idan mutum ya yi mafarki zai ga abu mai kyawu ko abin da zai faranta masa rai. To idan mutum ya yi mafarki aka ce masa yi kaza ko bar kaza fa, to mafarki ba za a yi aiki da shi ba, sai a ɗora shi a mizanin shari'a. Idan abin da yake da asali a shari'a ne aka umarce ka, to yana da kyawu. Kamar kai baka sadaka, sai a mafarki ake cewa kai sadaka. Ko baka kula da sallah, a mafarki sai kaga ana kiran sallah, ana kiranka, ko ana maka nasiha kai sallah. To kaga ana neman kai abin da aka shar'anta. Ko kuma kana aikata wani abu mara kyawu, sai ka gani a mafarki gashi nan an zo ana ma faɗa a kai, ko ka shiga hannu kana jin kunya, kana ina ma da abun ya zama mafarki. Ka san wani mafarkin a cikin makana addu'a ya zama mafarki. Mutum zai ga wani yanayi na ban tausayi ko in ce ban takaici, yana jin kunya, ya ce kai wannan abu ina ma da mafarki ne, Allah ya sa ya zama mafarki. In ya farka ya zama mafarkin sai ya ce alhamdulillah. To kaga ana maka gargaɗi ne ka gyara. To amma idan ka gani a mafarki ana baka umarni na wata ibada, to ka duba wannan ibada shin tana da asali a shari'a? Domin ba a karɓan addini a mafarki, ka san da wannan. Bayan annabi ya koma ga Allah, ba wanda zai ga wani abu a mafarki da sunan wai za a bauta wa Allah da shi, babu shi. Wannan duk wanda ya ɗau hanya ittaba ghaira sabilil mu'minina, ya bi tafarkin da ba na mu'mine ba. Ba a samun doka a cikin mafarki. Saboda haka duk abin da aka gani a mafarki a sa a mizanin shari'a. Babu wata ibada da za ta zo a mafarki, ko wani mala'ika zai zo ma a mafarki, ko wani annabi zai zo ma a mafarki, ko wani malami a mafarki, ya ce maka yi kaza ko bar kaza, sai dai abin da dama akwai shi a shari'a. Wannan bai wuce tunatarwa, fa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Wannan zikra ne, min babu zikra ne. Amma abin da babu shi a shari'a a ƙayyade maka, ko ka je wuri kaza ka yi sallah kaza, ko ka yi addu'a iri kaza, aka baka addu'a da babu ita a shari'a, babu ita karantar manzo sallallahu alaihi wasallam, to ba za ka aiki da wannan mafarkin ba. Saboda haka a taƙaice dai mafarki za a auna shi a mizanin shari'a. Ma wafaqa alkitaba was sunna fa na'khudhu min, wa ma khalafa alkitaba was sunna fa narudduhu ila sahibi. Laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqq la tadkhulunna al masjid al Haram. Allah madaukake ce lalle wallahi za ku shiga wannan masallaci na harami na Makka. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam fita yayi a Makka ba da son sa ba. Lokacin da mushrikai suka tsananta, ya zo zai fita a Makka, ya waiga yana kallon Makka, yana cewa ke Makka, ke ce fiyayyar ƙasa da na so a cikin ƙasar Allah, in ba da mutanen cikin sun fidda ni ba da ban fita ba. Laula anna qaumaki akhrajuni minki ma lama kharajt, da an ba fidda ni ba da ba zan fita ba. To yana so ya dawo, babu hanya, sai gashi Allah ya nuna masa zai dawo din. Cutarwa da ake wa musulmi a Makka daga mushrikai ya tsananta a zakatan masu imani. Suna cewa yaushe za mu ɗauki fansa akan abin da ake mana, yaushe za mu je mu ga wannan ɗakin Ka'aba mu yi ɗawafi. To sai gashi Allah ya nuna manzo sallallahu alaihi wasallam lalle zai shiga wannan masallaci na harami na Makka. Insha Allahu aminin, in Allah ya so. Wannan wato yaƙini ne, tabarruki ne da sunan Allah da kuma tabbaci, ba kamar insha Allahu na mai yiwuwa ba. Za ka zo ne insha Allahu zan zo, amma akwai yiwuwar wani abu ya hana ni. To amma wannan insha Allahu din na haƙikan cewa ne, lalle insha Allahu za a shiga. Halin da za ku shiga kuma aminin, ai hala kaunikum aminin, kuna amintattu, ba tsoro, ba yaƙi, ba wani tsangwama, haka za ku shiga. Fi'ilan kuma hakan aka yi. Yayin da kuka shiga kuma muhalliqina ru'usakum muqassirin, kuna masu wato aske kawunanku ko saisayewa, ku rage gashi ba tare da askewa ba. Wannan kuma ya faru lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je umra, ya aske kansa, sabai wasu sun aske, wasu sun saisaye gashin su, har yana cewa rahimallahu almuhalliqin, Allah ya ji kan masu askewa. Wani ya ce wal muqassirin ya rasulullah, to wayanda suka saisaye fa? Sai ce rahimallahu almuhalliqin, Allah ya ji kan masu askewa. Aka ce masu saisayewa fa? Ana ukun tukun ya ce wal muqassirin.
Saboda haka aikin hajji ko umra ana so a yawmal hajji akbar, wato ranar 10 ga watan Zulhijja, mahajjaci ya aske kansa, haka aka fi so. Amma a umra kana iya saisayewa, wato umra na kafin hajji kenan, a hajji ka aske. Wasu malaman suna cewa ka aske, ko misali yau ka zo ka sauke umranka, to jibi kuma za ka ɗauki harami na aikin hajji, suka ce ka aske ɗin a yau ɗin ma, jibi ma ka ɗauka. A cikin kwana ukun nan ai wani abu zai fito, shi ma a aske, don ka samu albarkacin addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam na rahimallahu almuhalliqin. Shine Allah madaukake ce muhalliqina ru'usakum muqassirin la takhafun, ba kwa tsoron komai, ba kwa tsoron abokan fada, wani za su tsangwame ku ko su tare ku. Fa alima ma lam ta'lamu, Allah maɗaukaki ya san abin da ba ku sani ba, shi yasa ya jinkirta ku ba ku shiga Makka a wannan karan ba. Da an shiga Makka a lokacin da aka zo Hudaybiya, to akwai abin da zai faru wanda ba zai yi daɗi ga musulmai ba. Allah ya sani sannan ya hana. Alkhairu fi makhtarahu Allah, ko abin da Allah ya zaba shine mafi alkhairi. A lokacin da Allah ya yarda gashi an zo an shiga ya wuce. Fa alima ma lam ta'lamu faja'ala min duni dhalika fathan qariba, sai kuma Allah ya sanya muku wani budi na kusa kusa gabanin wannan. Na'am. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda, Allah maɗaukaki shine wanda ya aiko da manzonsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bil huda, da shiriya, wa dinil haqq, da kuma addinin gaskiya. Arsalallahu azza wa jalla rasulahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam bil ilmi nafi wal amal salih, da ilimi mai amfani da aiki na ƙwarai, da wannan aka aiko shi sallallahu alaihi wasallam. Wa bima yurshidu ila tariq al hidayah, da abin da zai shirye da mutane zuwa tafarkin shiriya, wa dinil islam, da addinin musulunci. Liyu'liyahu ala kulli al-adyan, liyudhhirahu ala ad-din kulli, ya ɗaukaka addinin musulunci akan dukkan addinai. Yansakhu sa'ir ad-diyanat, zai shafe dukkan sauran addinai da aka saukar ga al'ummu, su zamanto ba su aiki sai addini da Allah ya shar'anta, shine Islam. Liyuzhirahu ala ad-din kulli, don ya ɗaukaka shi akan dukkan addinai. Wa kafa billahi shahida, Allah maɗaukaki ya isa wato ya zama shine shaida akan wannan abin da ya faɗa. Mai yiwuwa wani ya ce to waye shaida akan Allah zai haka? Ya isa shi kansa din ya zama shaida, kuma ya tabbatar. Allah madaukake ce Muhammadun Rasulullah, kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi manzon Allah ne, ba da wata siffa sai wannan, Abdullahi wa rasuluhu. Ba a siffanta shi da siffar Allah, shi ba mala'ika ba ne, shi ba Allah ba ne, shi ba aljani ba ne, shi mene? Shi mutum ne, mutum ne, manzon Allah ne, fiyayyen halitta ne. Innama ana basharun mithlukum, qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Ko fastaqimu, ko kuma wa man
ومن كان يرجو
kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbih ahada. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Manzon Allah ne shiga makin annabawa ne, shi mutum ne. Don da aka ce me yasa shi abin nan ba zai mutu ba, in ya mutu za a huta, sai Allah ce wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa in mitta fahum al-khalidun kullu nafsin da'iqatul maut. Ba mu sanya wa wani manzo ba gabaninka, wani mutum gabaninka bai dawama ba. Idan da shi ba mutum ba ne, me yasa za a ce mutum gabaninka? Shi mutum ne. Wa qalu ma li hadha ar-rasul ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq. Suna cewa wani irin manzo ne haka, yana cin abinci yana zuwa kasuwa, ya yi aure, ya ci abinci, ya je kasuwa, ya je yaƙi, an ji masa ciwo, ya tona rami a Handak, ya dasa itacen dabino wa Salman, ya yi tarayya wajen ginin ɗakin Ka'aba, ya ji yunwa ya kasa bacci ya fita a gidansa, ya yi aure an haifa masa ‘ya'ya. Shi waye ne? Shi mutum ne. Ba za ka ce shi annabi, ba za ka ce shi mala'ika ba ne. Mala'ika jinsinsu daban, aljani ma jinsinsu daban.
A cikin halittun Allah ɗan adam ya fi daraja, a cikin ɗan adam kuma annabawa sun fi daraja, a cikin annabawa kuma khataman nabiyina wa imamal mursalina ya fi daraja. Wannan zaɓin Allah ne. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allah min fadli. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dan Abdullahi ne, dan Abdul Muttalib ne, dan Abdul Manaf ne, ba Quraishe ne, ba Hashime ne. A Makka aka haife shi, a Madina ya rasu, kabarin sa na a Madina, alaihi salatu wassalam. Daga shi kuma ba wani manzo, daga barinsa duniya ba wani wahayi da zai zo daga sama. Wannan shine muttafaqun alaihi bainal muslimina ammatan. Wadih? Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu, kuma waɗanda suke tare da shi manzo sallallahu alaihi wasallam, ashidda'u 'alal kuffari, su masu tsanani ne ga kafirai. Ashabuhu yamtazuna bishiddati wal ghidda was salabati ala man jahada billah, suna da tsanantawa gawa ga wanda yake faɗa da Allah, ga wanda ya ce zai wa Allah taurin kai, wanda bai jin tsoron Allah, bai jin kunyan Allah, to sahabbai ba sa sassauta masa. Ashidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum, amma tsakaninsu masu tausayawa juna ne, masu ƙaunan juna ne, masu son juna ne, masu sallama wa juna ne, masu musafaha ga juna ne, masu tarayya ga juna a cikin halin da suke ciki na daɗi ko rashin daɗi. Ruhama'u bainahum. Wannan siffa ne na siffar sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Allah ke cewa adillatin alal mu'minina a'izzatin alal kafirin, masu kaskantar da kawuna ne ga masu imani, sannan masu tsanantawa ne ga mujrimai fajirai masu kafircewa Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhal ladina amanu qatilul ladina yalunakum minal kuffari wal yajidu fikum ghilza wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Amma yau wa ake yi wa gilza din? Allah ya ce mumini ruhama'u bainahum ashidda'u 'alal kuffari. Amma yau fa ashidda'u 'alal mu'minin ruhama'u 'alal kuffar. An zama akasin alqur'ani. Yanzu kana mu'amala da wani bature sai ai bature ne, aka rasa inda zaka aje shi, nan zaka yi, nan zaka yi, ai kafirai ai suna da amana, ai sun cika alkawari, ai suna menene, amma musulmi ne a hab shi ba kowa ba ne. Wannan mu'amala ta duniyar kake dubawa, baka duba mu'amala ta addini. Mumini dan uwanka ko ba komai idan yayi sallah kana da kamasho, kawai yayi sallah kana da kamasho. In ya ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, baka ciki. In ya ce allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat, baka ciki. In ya ce allahumma a'izz al islam wal muslimin, baka ciki. Wannan kadai bai hada mu ba. Ban san sunanka ba, baka san sunana ba, amma addu'arka tana shafa ta, addu'arta tana shafanka. Me yafi haka daɗi? To amma me yasa ban magani wannan mu'amala a tsakaninmu? Kowa kansa ya sani. Nafsi nafsi fi dunya qabla al-akhirah. Mu nuna wa juna so. Aƙalli shay sakin fuska, sallama a majalisa, ka yalwata wa ɗan uwanka. Idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahu Allahu lakum, wa idza qila inshuzu fanshuzu yarfa'i Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. A yalwata musu a majalisa, a girmama babba, a tausayawa ƙarami, wanda yana da shi ya taimaka wanda bai da shi, malami ya tausaya wa jahili, jahili ya girmama malami, shugabanni a yi musu biyayya, su kuma su tausaya wa talakawa, su sauke hakkinsu. In wannan leburanka ne, wannan masinjanka ne, wannan direbanka ne, ai ba bayinka ba ne, mutane ne kamar kai. Allah ne ya halice su, ya sa su karkashinka,
Da ya so zai sa ka ƙarƙashin su. Ko baka gane wannan ba? Ka kira direba, za ka jefa masa makulli a ido, kai masa tsawa, ya yi kuskure ka zazzage shi. Ina ma lokaci ɗaya kamar irin na abin nan ɗin nan, ka canza kawai tsud, kawai ka zama kai ne direban, tsud shine ya zama alhajin. Me zai faru? Sai ka zauna kana roƙo kuma, da Allah Alhaji ka ruba mun asiri, ban san zai zama haka ba. Ko ba haka ba ne? Dole mu gyara. Ruhama'u bainahum, wanda kuma ya kamata a tausaya musu babu kamar mata da yara. Wani zai kaga yana tausayin mutane a waje amma bai tausaya matarsa. Fada, zagi, mari. Amma wani ya mare shi a waje sai ce ai ina azumi. Amma matar shi kuma zai mare ta yana da azumi. Ai annabi ya ce ka ce ina da azumi. To annabi bai ce ka ce wa matarka kana da azumi ba. Da kuma yara, da tsoffi, da marayu, wanda suna bukatan tausayi, da wanda suke da wata naƙasa ko na gabbai ko na hankali. In kaga mutum yana da tabin hankali, tausayinsa za ka ji. Ba shi ya so ya zabi ya zama tababbe ba, kaddara ce ta faɗa kansa. Kai ma baka san ƙarshen ka ba. Nawa suka yi hatsari suka tabo? Wani ya rashin lafiya ma ya tashi zai tabo. Wani wata musiba za ta same shi, kwakwalwar ba za ta iya ɗaukawa ba, sai ya tabo. Saboda haka mu zamanta ruhama bainahum. Wannan siffa ne na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai suna kaunan juna, suna tausayin juna. A rayuwarsu ba wani wanda zai ce ba ni da alaka da wani, babu shi. Ka duba al-khulafa'ur rashidun, yadda Abubakar yake son Ali, da Ali yake son Abubakar, da Umar, duk suna son juna. Ali a cikin 'ya'yansa akwai mai suna Abubakar, akwai mai suna Umar. Ƙauna. Saboda haka mu zamanto muna da abin koyi a cikin halayensu. Ka duba siffarsu, Allah yana kwatanta su a cikin Alƙur'ani. Ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Wannan siffar waye? Sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. A ci gaba da siffarsu yake cewa tarahum ruk'an sujjada. Kana ganin su suna ruku'i suna sajada, ma'ana suna sallah. Yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, suna neman falala daga Ubangiji su Allah da yaddansa. Yaltamisuna wa yatlubuna thawaba war rida wa yahtasibuna inda Allah ta'ala jazila thawabi. Suna neman kyakkyawar sakayya wajen Allah, shi yasa suke wannan ibada. Yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Tunda Allah ya ce wa ridwanu min Allah akbar. Yadda Allah ita ce mafi girma akan ni'imar aljanna kanta. Simahum fi wujuhihim, zaka gane su a alamomin su a fuskokin su, min athari sujud, daga alamar sajada. Athari sujud a nan, athari sujud shine ma'ana yana kyakkyawan kulawa da sallah da suka yi, tsoron Allah da suka yi a cikin sallah, kyakkyawar tilawa da suka yi ga ayoyin Alkur'ani a cikin sallah. Wannan shi yasa fuskar su ta yi kyawu. Kamar yadda wani daga magabata ke cewa man kathurat salatuhu bil laili hasuna wajhuhu bin nahar. Ba hadisi ba ne, magana ce daga magabata. Duk wanda yana da yawan sallah cikin dare, to a yini kuma fuskarsa za ta yi haske. Na'am, an dangana shi ga manzo sallallahu alaihi wasallam amma bai inganta ba, athar ne mawquf. Wani yana cewa inna lil hasanati Nura fil qalbi, a kyakkyawan aiki yana da haske a zuciya, wa diya'an fil wajhi, akwai haske a fuska, wa si'atan fil rizqi, akwai yalwa cikin arziki, wa mahabbatan fi qulubin nas, da kuma ƙauna a zakatan mutane. Amirul Mu'minin Usman yake cewa radiyallahu an, ma asarra ahadun sariratan, wani bai taba kyautata boyensa ba, illa abdaha Allah ta'ala ala safati wajhi. Duk wanda yana da kyakkyawar alaka da Allah a ɓoye, sai Allah ya nuna wannan kyakkyawar alakar a fuskarsa. Kuma.
Za a ga wannan a cikin harshensa. Umar ibn Khattab radiyallahu anhu yana cewa man aslaha sariratahu aslaha Allah ta'ala alaniyata. Duk wanda ya gyara boyensa, Allah zai gyara bayyanensa. Me kake a gida in ka shiga? Kana yawan istighfari? Kana nadama akan zunubanka? Kana tuba zuwa ga Allah? Kana tashi kai sallah? Kanu qalilan minan layli ma yahja'una wa bil ashari hum yastaghfirun. Tatajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. Haka bayan Allah suke. Da'abu salihin qiyamul layl, ɗabi'a ce ta salihan bayan Allah. Idan kana sallah nafila cikin dare, zaka samu saukin lamarinka a rayuwa. Duk kunci Allah zai kawo maka sauƙi bi idnil wahidil ahad. A ruwayar Ahmad ya zo hadisi Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu an, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa law anna ahadakum ya'malu fi sakhratin samma laysa laha babun wala quwwa la kharaja 'amaluhu lin-nasi ka'inan ma kana. Da ɗayan ku zai yi aiki a cikin dutse, wato dutse haka mara huji, babu ƙofa, babu window, ka shiga cikin dutsen ka yi aiki, to aikin nan zai fito wa mutane yadda yake. Mutane za su gane ka da wannan aikin, ba su ganka ba, amma Allah zai bayyana a siffarka. Za ga wanda yake taɓe-taɓen ababen maye misali, wannan ya sha wancan, ya sha wancan, ko ya mai janki ne, mai matala ne, mai wiwi ne, mai solution ne, mai waye, duk yadda ya ɓoye ya canza, ya sha taban, ya yi buroshin, ai warin taba ba baki yake ba, ciki yake tafiya. Ai zukan da kai ɗin nan, warin hayakin ya tafi cikinka, kana numfashi kana fesowa zai fita, kamar tafarnuwa ne. Idan mutum ya ci tafarnuwa, duk yadda kai buroshin na cikin yana fitowa a numfashi. Haka mai shan wiwi abin nan solution ne, kuna zaune sai ka ji zai kamar yana zuƙa haka. Da sauransu. Duk wanda dai yake wani abu wanda bai yayi zai gane shi in mai ganewa ne. Me yasa kana boyewa ba a gani, amma kuma Allah yana bayyana wa mutane a hakikanin. To hakan kana aikin alkhairi kana boyewa, Allah yana bayyanawa. To sahabbai sun yi a boyen, sun yi a bayyanan, sai Allah ya bayyana a cikin Alkur'ani, simahum fi wujuhihim min athar sujud. Wannan bai tsaya a nan ba fa, zalika mathaluhum fit tawra. Kaji a cikin at-taura akwai siffar sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Zalika mathaluhum fit tawra. Fasila. Wa mathaluhum fil injil, kuma misalin su a cikin injili ya yake, kazar'in akhraja shat'a, kamar yabanya ne ta tsira ta fitar da rassanta, an yi shuki ya tsira, akhraja shat'ahu, da ya fitar da wannan wato tsiron, fastaghlada, sai yayi ƙarfi, yayi kauri, fastawa ala suqi, sai daidaita bisa saiwansa, saiwan ya shiga ƙasa, shi na tsayin ya samu ƙarfi ya ba da raisi. Fastawa ala suqi, idan manomi yayi shuka, shukan nan ya kama ƙasa, yabanya ta yi kyawu, zai ji daɗi ko ba zai ji daɗi ba? Sai ta yu'jibu zurra, yana farantawa masu noma rai. Yu'jibu zurra kenan. Manoma in suka ga irin wannan yabanya za ta burge su. Me yasa Allah ya sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan siffa? Sun kama ƙasa, sun zo a musulunci da rauni suka shigo musulunci. Yadda in za ka yi shuki, ai lokacin farkon shukin ba yi da ƙarfi, amma yau da gobe zai yi ƙarfi, sai wata shiga ƙasa, wanda yake waje kuma ya yi kauri, iska ta kaɗa ma ba abin da za ta yi. To haka su kuma a farkon musulunci sun shiga suna da rauni, suna buya, ana cutar da su, sai gashi na imani ya ƙarfafa, ya cika zuciyar, ya fito har fuska. Shine siffansu a cikin Attaura, haka kuma a cikin Injila. Fastaghlada fastawa ala suqi Yu'jibu az-zurra'a liyaghiza bihim al-kuffar. Allah maɗaukaki ya haka ne don ya bakantawa kafirai rai da su. Kawai ganin Abubakar yana tafiya zai tayar da hankalin kafiri, balle in ya ga Umar, balle in ya ga Hamza bin Abdul Muttalib, balle in ya ga Khalid bin Walid, saifin min suyufillah. Wayannan mutane in kana ganin su suna tafiya a doron ƙasa akan dawakansu a filin yaƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ga ɗaya sahabi yana tafiya akan dokinsa da kayan yaƙi, Annabi ya ce irin wannan tafiyan Allah bai ya so sai a irin wannan halin. Ka dinga takama akan dabbanka kana tinkaho ba a so, amma a filin daga ka dinga takama kana takawa, duk wani mushrikin ya gani cikinsa zai ɗori ruwa. Liyaghiza bihim al-kuffar. Wannan shine siffar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilus salihat. Kuma Allah maɗaukaki ya sarki yayi alƙawari ga waɗanda suka yi imani wa amilus salihat, suka aikata aiki na ƙwarai, minhum cikin su maghfiratan, wata gafara mai girma, wa ajran azima, da lada mai girma. Wannan fa sahabban Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Su ne waɗanda mun karanta a baya can, wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari والذين تبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار ذلك الفوز العظيم. Wannan shine rabo mai girma. Wannan siffar su ne a can. Su ne wa'inda Allah ya ce minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nakhbahu wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila. Sun gaskata wa Allah alƙawarin da suka yi. Akwai wanda sun biya buƙatar su sun mutu, akwai wanda suke jira amma ba su canza ba. Su ne waɗanda suka tsaya addinin musulunci ya isa gare mu. Yanzu waɗannan mutane tsakaninmu da su bai wajaba mu musu addu'a ba, ko za mu tsaya muna kame-kame muna zagin su? To zagin sahabbai bala'i ne, zagin sahabbai fitina ne. Allah maɗaukaki ya ce wa'ada Allahu alladhina amanu, ko malam yana cewa wa'adahumullahu ta'ala jami'an wa amsalahum almuttabi'ina lahum bi ihsanin wal mu'minuna alladhina a'maluhum salihah bimaghfirati dhunubi wa thawabi alladhi la yanqati'u huwa aljanna. Allah ya alkawari ga waɗannan sahabbai da mu'minai da suka yi imani, suka yi aiki na ƙwarai, suka yi abin da za su samu gafarar Allah, suna da wannan lada ba za ta yanke ba, ita ce gidan aljanna. Wasu dalilai sun zo a falalan sahabbai na ayoyi da hadisai, kamar laqad radiyallahu anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, kamar lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Kaji Allah ya ce su ne magaskata ɗin, sai wani ya ce su ne makaryata ɗin. Nawa ya za ka ɗauka? Su ne wa'inda Allah ya ce wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim, su ne wa'inda suka tanadi gidaje da imani tun gabanin annabi ya hijira zuwa gare su. Yuhibbuna man hajara ilaihim, suna son wa'inda suke hijira zuwa gare su. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, ba sa samun wani kunci a ransu game da abin da aka ba su. An ba su kaɗan sun yadda, an hana su sun yadda, an ba su sun yadda, ba abin ne ya kawo su ba, imani ne ya kawo su. Wa kad istadalla al-imam Malik rahimahullah bi hadhihi al-aya. Imam Malik ya kafa hujja da wannan aya, walladhina ma'ahu ashidda'u ɗin nan, ya ce ala takfirir rawafidi, akan kafircin rawafid, alladhina yubghiduna sahaba ridwanullahi alaihim, wanda suna wato kiyayya, suna gaba da sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qala, ya ce li'annahum yughidunahum, saboda su suna bakanta musu rai. Bakin sahabbai ne ba? To gashi nan Allah ya faɗa, liyaghiza bihim al-kuffar. Ashe kenan wallazi yaghizu bi sahaba huwa minhum.
Sai yake cewa wa man ghada sahabata radiyallahu anhum fa huwa kafirun li hadhihi al-aya. Ibn Kathir yana cewa wa wafaqahu ta'ifatun min al-ulama'i radiyallahu anhum ala dhalik. Wasu malamai sun dace da Imam Malik akan kafirta rawafid bisa wannan aya. Yace wa zahiru annahum fusaq, ya ce su fasikai ne, inji Ibn Kathir. Qala ba'd al-ulama man an khilafati sahabati, wasu malamai suke cewa game da khilafat, wato rashin jituwa ko rashin fahimtar juna da ya faru tsakanin sahabbai a tsakaninsu, yana cewa tilka dima'un qad tahhara Allah minha aydiyana, wannan jinan naki ne da Allah ya kuɓutar da hannayenmu daga gare su, fala nulawwithu biha alsinatana, ba za mu bata harshen mu ba akan sahabbai. Allah ya kiyaye gaban mu, mu kiyaye harsunan mu. Sannan kuma abin da ya faru a tsakaninsu, ya ce kamar abin da ya faru tsakanin Yusuf da ‘yan uwansa ne, kamewa za mu. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Suratul Hujurat. Wannan sura ce da take magana akan wato gidajen manzo sallallahu alaihi wasallam. Hujurat gidaje, dakuna dakuna dakuna. To wannan sura dai a Madina ta sauka kuma ayoyinta guda 18 ne. An kira ta da wannan suran saboda koyawa mutane tarbiyya da ladabi, kyakkyawar mu'amala da addini yake so a yi da waɗanda suke gaba. Wasu malaman ma suna kiranta da suratul akhlaq wal adab, da wannan suke kiranta suran kyawawan ɗabi'u da ladubba. A ciki akwai nuna mana girmama manzo sallallahu alaihi wasallam da rashin shishigi da ɗaga murya a gabansa. Allah Maɗaukaki sarki ya buɗe da cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Mun sani duk inda aka ce ya ayyuhal ladina amanu, to ana son mai imani ya sa kunnensa ya ji abin da za a umarce shi ko ya ji abin da za a hana shi. La tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli, da dai kada ku wuce gaba ga Allah, kada ku wuce gaba ga manzo sallallahu alaihi wasallam, kada ku wuce gaban su. Ta ya za a wuce gaba ga Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam? Shine bi fi'li amrin duna Allah wa rasuli, wajen aikata wani umarni ko wani aiki ba da umarnin Allah da manzo ba. Shine wasu malaman ma suka nuna cewa wannan aya ta sauka ne yayin da suke bayani akan asbabun nuzul, suke cewa ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli, yana magana ne akan wasu mutane da suke wato yanka layyansu gabanin yankan Annabi sallallahu alaihi wasallam. A ruwayar Imam Bukhari da Tirmidhi ya zo daga Ibn Abi Mulaika, Abdullahi ibn Zubair yake cewa wato wasu mutane sun zo, qadima rakbun min Bani Tamim, wasu mutane daga Bani Tamim sun zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abubakar yana cewa Annabi ya sa Qaqa da Ma'bad mana, Umar kuma yana cewa a sa Aqra ibn Habis mana. Sai Abubakar ya ce ai ba abin da kake so sai dai ka saba min. Umar ya ce ba saba maka nake so ba, sai dai wannan shine na ga ya dace. Suna wannan sai muryar su ta dagu. Sai Allah madaukake ce ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi, har zuwa ayoyi. Ibn Munzir ya kawo daga Al-Hasan al-Basri ya ce wasu mutane sun yanka layyansu Gabanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanka a ranar layya, sai aka umarce su da su sake yankan wata dabban ba wannan ba. Sai aka ce da su la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. Ibn Abi Dunya ya kawo a cikin Adahi, ya ce wani mutum ne ya yanka layyansa kafin sallar Idi, sai aka umarce shi da ya jaddada yankansa. Wannan ya nuna kenan umuman al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususi as-sababi. Kenan umuman aya tana umurtar mu ne kada mu wuce gaba ga Allah, kada mu wuce gaba ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Idan zaka ce halal ne, ya zama halal ne a shari'a, haram ne, haramun ne a shari'a. In ka ce wannan ibadan akwai lada, ya zama akwai nasi a shari'a. Kar mutane su yi abin da babu shari'a wajen haramtarwa ko halattarwa ko wajibtarwa. Idan mutum ya yi haka, ya wuce gaba ga Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam. Wa bil akhas, aya tana tsawatarwa akan bid'a. Kada mutane su kirkiri bid'a su sa a addini, don wanda ya kirkiri bid'a ya wuce gaba ga Allah, ya wuce gaba ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah wajen bin umarni da kiyayewa ga hani. Inna Allaha sami'un alim, lalle Allah maɗaukaki shi mai ji ne, sannan alim masani ne. Ya ayyuhal ladina amanu, Allah maɗaukaki ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, la tarfa'u aswatakum, da dai kada ku daga muryoyinku, fawqa sautin nabi, a sama da muryar manzo sallallahu alaihi wasallam. Wala tajharu lahu bil qawli, kuma kada ku bayyana masa daga wato magana, ka jahri ba'dukum li ba'd, yadda sashin ku ke bayyana magana ga sashi. Kada kana magana da manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan ladabi biyu ne a cikin aya. La tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, idan kana magana da manzo sallallahu alaihi wasallam, kada muryar ka tafi muryarsa. Fawqa sautin nabi, a lokacin da shi ma zai yi magana, kai ma za ka yi magana, to muryar ka kada ta dagu. Kar in mutumin da yake gefe bai jin muryarsa, amma kai magana ana jin naka, kenan muryarka ta yi sama. Sannan wala tajharu lahu bil qawli, kada ku bayyana masa daga magana. Ma'ana idan kuna magana tsakaninku, ga annabi yana zaune, ba da shi kuke magana ba, kai da wani kuke magana, to kari muryan kuɗin ta yi sama yadda za ku shawwashe manzo sallallahu alaihi wasallam. Ladabi tare da shi. Yanzu ba haka ake da sauran manyan mutane ba. In akwai babban mutum yana zaune, in wani yana magana sai da ya hankali kus kus kus. Wani waya ma sai ya kashe, wani wurin ma sai an karɓe wayan kafin ka shiga. Kar ka shiga ka shawwasha shugaba, ko kuma kar ka shiga ka yi rekodin maganansa. Wannan shine ai makasudi. Ta yi wasu za su shiga garin magana, za su ɗauki maganan suka inda bai dace a kai ba. To dai a addinin musulunci ba a so mutum ya daga muryarsa sama da muryar manzo sallallahu alaihi wasallam. Bayan annabi ya koma ga Allah, wannan magana yana raye a duniya ake magana. Bayan ya koma ga Allah ma wannan din yana nan. Domin annabi komawansa ga Allah bai rage masa daraja ba. Yadda yake da darajarsa 100% a raye, ya koma ga Allah ma haka 100% darajarsa. Sai dai akwai wasu abubuwan da ba a yi bayan ya koma ga Allah. Kamar walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul. Anan ba zai yiwu ba, annabi yana raye za ku zo ku ce ya rasulullah ka nema mana gafara a wajen Allah. Amma ya koma ga Allah ba za ka je kabarinsa ka ce ya rasulullah ka nema mun gafara a wajen Allah ba, wannan bai tabbata ba. In ka je sai ka yi masa salati. To anan a wajen kabarinsa ba a so a daga murya. Umar bin Khattab radiyallahu anhu ya ji wasu mutane suna daga muryarsu, sai tura wani ya ce kira min su. Aka kira su, ku daga ina ne? Suka ce mu daga Yaman. Ya ce kun yi sa'a, da ku mutanen Madina ne da na ji muku ciwo, kuna daga muryanku a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kage kenan Annabi yana kabarinsa ba a daga murya a wajen, kuma Allah ya kiyaye kabarinsa daga wasa da shi. Shi yasa Allah ya san hikimar da yayi aka binne shi a wannan wurin. Yau duk wanda ya zo ya ce zai yi wa kabarin sajada ba zai samu ba, wanda ya ce zai yi wa kabarin dawafi ma ba zai samu ba. Irin tsarin da aka yi wa kabarin da gine-ginen da aka yi, kai in ka je kana ganin haka ne kamar abu ne gashi nan a gaban ka ba, to akwai gine-gine da aka yi. Sai dai gashi nan ne wurinsa, gashi ga Abubakar ga Umar, su uku a waje guda. Ba wai ɗaki daban-daban ba ne, a wuri ɗaya ne. Za ga wurin uku ne, amma in ka lura A wanda yake wajen an sa wani abu rawun, an ce huna Rasulullah, a nan manzon Allah yake. A gefen shi ƙarami kuma Abubakar, ga kusa Umar. A jere suke, ba kuma jerin wannan kafan manzon Allah kan Abubakar, kafan Umar, kafan Abubakar kuma kan Umar, ba haka suke ba. Ba kuma manzon Allah yana nan setinsa daidai kan manzon Allah kan Abubakar, daidai kan Abubakar kan Umar, ba haka ba ne ba. To ya aka yi? Kan manzo sallallahu alaihi wasallam yana gaba, kan Abubakar yana kamar wajen kwankwason manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kan Umar yana wajen kwankwason Abubakar. A haka suke, haka aka jera su. Allah ya ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kada ku daga muryanku a kan muryar manzo sallallahu alaihi wasallam. Haka idan ana karanta hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam, ba maganan sa ba ne. Idan ana qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ana karanta hadisi, kada ka daga muryanka. Malamai saboda koyi da wannan suna da ladabi sosai wajen karatun hadisi. Almajirai suna da ladabi wajen karatun hadisi. Mu koyi wannan ladabin. Wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. To fa idan kuna yin haka, aikin ku zai ruguje alhali ba ku sani ba. Me yasa aka hana ku daga murya? An tahbata a'malukum, ma'ana likai la tahbata a'malukum, don gudu kada ayyukan ku su ruguje, ibadan da kuka yi, wa antum la tashurun, alhali ku ba ku sani ba. Na'am. Innal ladhina yaghudduna aswatahum inda rasulillah, lalle wa'anda suke rintsa muryoyinsu a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ulaika alladhina imtahana Allah qulubahum littaqwa, lalle wa'annan su ne wa'anda Allah ya tace zukatansu saboda tsoronsa, ya tsarkaka zukatansu, sun zama suna da tsoron Allah tsantsa. Lahum maghfiratun wa ajrun azim, akwai gare su gafara da kuma lada mai girma a wajen Allah. A wannan aya da ta sauka, ɗaya daga cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, Thabit bin Qais bin Shammas radiyallahu anhu, da yaji wannan la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun, sai Thabit ya zauna a gida, sai kuka yake. Sai annabi ya duba bai gan shi ba, ya ce ina Thabit ne? Wani ya ce ya Rasulullah, ni ne makocinsa, bari in kira shi, in je in baka labari. Da ya je same shi, Thabit me ya faru? Baka zuwa masallaci har annabi ya tambaye ka. Ya ce to ai ni an bata aiki na, ni ina da murya, ina daga murya a wajen manzo sallallahu alaihi wasallam, saboda haka aiki na ya rushe, ba ni da lada. Sai wannan sahabi ya zo ya ce ya Rasulullah, ga abin da Thabit ya ce, yana da murya sama, kuma ga abin da aya ta faɗa, saboda haka aikinsa ya ruguje, shi yana cikin ‘yan wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce la bal huwa min ahli aljanna. A'a, shi yana cikin ‘yan aljanna, je ka gaya masa. Sai ka zo ka gaya masa, kai baka cikin wa'annan mutane, kai dan aljanna. Kaga ya jawo masa alkhairi, ladabi da biyayya. Wannan shine sakayya na waɗanda suke rintsa muryarsu a gaban manzo sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم.
Allah madaukake ce innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati, lalle wa'annan da suke kiranka bayan gidaje, wato buyutin zaujatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu ne, ka san mutane iri iri ne. Wani zai zo wai yana so ya ga annabi, da ya zo ta ƙofa aka ce ai annabi ya shiga gida. Mai kun ya jira ya fito ta ƙofa, sai zagaye ta bayan gida, ya Muhammad ukhruj ilaina, ya Muhammad ka fito mana, muna son ganin ka. Haka wani zai zo maka, malam ina son ganin ka, in ba lokaci, ba ku malamai ba ne, ba kuma gadan annabawa ba ne. To ga annabawa ma ka ce innal ladina yunadunaka min wara'il hujurat. Allah ya kiyaye. Za mu tsaya wannan ayan, ba za mu karasa ba saboda lokaci yayi. Idan Allah ya nuna mana lokaci na gaba, insha Allah za mu tashi akai. Ina bukatan addu'a a wajen ƴan uwa.
Addu'a ta musamman, akwai wata buƙata ta Allah ya bayyana mun ita, kuma sauran mu gaba ɗaya Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Mu karanta Fatiha kafa guda. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. نتوسل إليك يا الله بهذه السورة أن تقضي حوائجنا وحوائج من توسل إليك بدعائنا يا رب العالمين. اللهم استرنا بسترك الجميل يا ذا الجلال والإكرام. وصل اللهم وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. آمين. السلام عليكم.